Mu rinka taka tsantsan game da duniya. Kun ji haka ake cewa jama'a, taka tsantsan game da duniya, ba gudun duniya ba. In ka guji duniya, tafi lahira, je ka saka kanka cikin transformer anguwarku, tafi lahira. Gudun duniya kenan. Amma a'a, taka tsantsan, domin akwai alheri mai yawa a duniya, akwai sharri mai yawa a duniya. To irin wannan in aka samu haɗaka alheri da sharri, to ba gudu ake cewa ba, taka tsantsan ake cewa. Shine zuhudu din. Ka rinka taka tsantsan, ina za ka sa hannunka, me za ka ci, wacce dukiya za a miƙo maka ka karɓa, ina za a ɗauke ka aiki ka yi, ina ne za su kira ka wa'azi ka je. Sai ka rinka taka tsantsan idan akwai alheri, in akwai sharri. Amma in ya tattaru gaba ɗaya sharri ne, to gaba ɗaya sai ka guje shi. In ya tabbata gaba ɗaya alheri ne, to sai ka saka kanka. Shi yasa jama'a, duniya da lahira akwai alheri a ciki, akwai sharri a cikin duniya da lahira. Don haka kaga addu'ar Qur'ani take cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ya Allah, ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ko a lahira kakka ce Allah baka lahira duka, ya ji a kuga ka a wutar jahannama, sai ka lallasu tukuna sannan a dawo da kai aljanna. To an baka duka kenan, kai ka roƙa. Saboda haka ku kiyaye jama'a, duniya ba gudunta ake ba, ane mata taka tsantsan ne. Da haka za ka iya zuwa kasuwa ka buɗe shago, wane na cin riba, wane na sai da giya, wane na sai da kaza, kai kuma sai ka yi taka tsantsan, abin da ba daidai ba ka kauce mishi, ka yi abin da ke daidai. Amma aka ce maka gudun duniya kenan, za ka gudu daga kasuwar. Don haka kuka tashi kuka waye gari a ƙasashen Hausa, musulmi ba su da wakilcin malamai a cikin kasuwanni. Malamai ba sa kasuwanci. Saboda me? Saboda sun dubi nassoshi na shari'a sun mummurɗa ma'anarsu. Amma dai abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ka zama kai ne na ƙarshen shiga kasuwa, ka zama kai ne na farkon shiga. Ashe a cikin hadisin Annabi yana cewa kenan za a iya zuwa kasuwa, amma za a yi taka tsantsan. Kar ya zama kai zaka fara buɗe shago a kasuwa, kar ya zama kai ne na ƙarshen rufewa. Amma ni saƙon yake ciki shine taka tsantsan. In za ka shiga kasuwa ka yi addu'a, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce addu'ar shiga kasuwa, ko da supermarket ce ko shago ne, duk yana amsa sunan kasuwa. Hadisi ne sahihi, al-Imam Abubakar ibn Sunni ya rawaito shi a cikin littafin Amal al-Yawm wal Layla. Annabi ya ce duk wanda ya wannan zikirin idan ya shiga kasuwa za a bashi lada dubu so dubu, wato miliyan 1. Yanzu wannan yana nuna mana ne za a shiga kasuwa, amma za a yi taka tsantsan, za a yi addu'a ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. To haka ya kamata a fassara mana nassoshi. Amma kawai sai mutane suka zo suka naɗa kansu da sunan malamai, suka yi ta duban nassoshi na shari'ar musulunci, suna ainihin yi musu mummunan fassara, ce zuhudu gudun duniya. An fahimta jama'a? To yana gudun duniya kuma sai a kawo 'yan matsabbai a bashi sai a amshe. Yana gudun duniya sai a kawo fili a bashi sai a ansa. Yana gudun duniya sai a kawo geron kunu a bashi sai a ansa. A'a, kaga tufka da warwara. In ba a bashi ba kuma ya fushi. To kaga ina gudun duniya, kai da kake gudunta? Ko an fahimta jama'a? Don haka taka tsantsan ake da duniya, wato ana bin ta sannu a hankali. Aka tambayi Sayyidina Ali me ake nufi da taka tsantsan, sai ce kamar wuri ne aka farfasa kwalabe aka zubar, sai aka ce kai marmaza ka wuce kafa ka ba takalmi. Shin zaka jefa kafa ka ko ina? A zaka rinka duba ina zaka sa kafa ka. To haka ake wa duniya jama'a. Da wa za ka yi mu'amala? Waye ba za ka yi mu'amala da shi ba? Wa za ka aura? Wace ce ba za ka aura ba? Waye za ka yi surkuntaka da shi? Waye ba za ka yi surkuntaka ba? Haka za ka yi ta duba. Komai ka zo yi sai ka rinka taka tsantsan. Za ka tsallaka titi, eh, to dubi dama, dubi hagu, dubi kaza, dubi kaza, duk inda za ka yi.
Shine ake nufi taka tsantsan. To shi taka tsantsan ɗin ko yana daga cikin nau'in dogaro ga Allah.